بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta wannan kafa mai albarka, muna yi wa kowa fatan alkhairi tare da addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ƙara datar da mu akan dukkan abin da za mu gabatar na addini. A wannan zama ba zai ɗau lokaci mai tsawo ba sakamakon abubuwan da muke so mu tattauna. Saƙon muna so ya tafi a taƙaice insha Allah. A kamar yadda na yi bayani cewa insha Allahu ta'ala za mu zo mu bayani dangane da abin da ya faru dangane da matsalar munazara ko muƙabala da aka so a yi da shi wancan mai da'awa ta wahdatul wujudi wanda aka fi sani da suna ɗan anti, wanda wannan muƙabalar mutane sun ga yadda ta so ta kasance da kuma wasu abubuwa waɗanda suka faru, wadda kuma a yanzu za mu haska wasu da izinin Allah insha Allahu ta'ala. Abu na farko da nake so na yi matashiya da shi shine dukkan matsalan da ta shafi tauhidi, kaɗai ta Allah maɗaukakin sarki da kuma yaƙar shirka. Wannan abu ne sananne tintini a tarihi, sanannen abu ne wanda babu waɗanda suke tsayuwa su ba da kariya dangane da wannan janibin fiye da ahlus sunna. Wanda shi yasa za mu ga wallafe-wallafen maluma na ahlus sunna tintini dangane da abin da ya shafi janibin tauhidi. Idan ka ji ana maganin cewa wannan shirka ce, a guje ta, a tsayar da bauta ga Allah shi kaɗai, kada a yi wa Allah kishiya a dukkan kowane ɓangare, to wannan ahalus sunna ne suke magana. Amma kuma bayan su daman aƙidinsu ya ginu ne akan shirka da kuma ƙirƙiro wasu abubuwa na bidoyi a cikin addini, tun daga abin da ya shafi aƙida, ibada da sauransu. To shi yasa su daman galibi waɗanda suke faɗa da ahlus sunna za ku samu tun daga ƙungiya ta shi'a da dukkan ƙungiyoyinta da ɗariƙu da dukkan ɓangarori na ɗariƙu, za ku ga babu wacce za ka ɗauko za ka samu shirka da kafirci a cikinta ba, wanda suna cin karo da tauhidi da Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabawa da shi. Shi ko aƙida ta ahlus sunna, farkon abin da yake yana daga cikin a tsarinmu da kuma abin da yake ginshiƙi na aƙidanmu, cewa dole a tsaye da tauhidi ga Allah shi kaɗai, kada yi wa Allah maɗaukakin sarki shirka a dukkan kowane irin janibi, da Allah shi kaɗai cancanta amma wannan abin. To wannan abin da ya sa na yi matashiya dangane da wannan. Wannan asali muƙabala wanda aka je domin a tattauna da shi wannan bawan Allah, wadda tahaddi ya fito ya yi, ya ce dukkan wanda ya isa ya zo ya kare cewa komai ba Allah ba ne a ƙur'anance da hadithi ya fito, shi kuma zai tabbatar wa da duniya cewa komai Allah ne. To da yake mu ahalus sunna mu ne matsalan tauhidi ya dama, mu ne nan abin yake damu mu, yake yi mana ciwo akan cewa komai Allah ne, wannan aƙida da ya zo da shi. Mu muke ganin wannan an keta alfarman Allah, an kawo barna a cikin addini. Wannan aƙida ce wacce take yi wa musulunci barazana, take rusa addinin musulunci gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya dame mu, mu abin ya shafa mu ya dama. Wannan shi yasa aka amsa mashi, wanda ta hanyar ɗan uwa Malam Anas sadda saƙo aka amsa mashi cewa amsa wannan muƙabalar, wanda har ta kai ga aka ringa tattaunawa tare da tsare-tsare dangane da zuwa garin, domin matsala ce wanda dole tana buƙatar hangen nesa da nazari saboda al'amarin da ya shafi tsaro da sauransu. Bayan an tattauna da wakilinsa Abdulghani, wanda shine ake tattaunawa da shi, shi yake isar da saƙo wurinsa.
Aka tattauna da shi, aka ce me zai hana a zo a haɗu a Kaduna a yi wannan muƙabalar? Ya ce a'a, bai yadda a zo Kaduna ba, saboda shi ba ɗan garin ba ne, su ba waɗanda za su zo muƙabalan ba 'yan garin ba ne, mu da za mu zo muƙabalar ba 'yan garin ba ne, saboda haka ba za mu iya sanin tsaron wurin ba. Aka ce to me zai hana a zo Nasarawa? Ya ce shi ba zai je Nasarawa ba. Me zai hana a haɗe a Lafiya? Ya ce a'a, shi daga Awai babu inda zai fita, daga nan babu inda zai je, sai dai a zo a same shi. Muka ce ba matsala, aikin ta kara tauhidi ko daga nan zuwa bangon duniya ne, insha Allahu ta'ala za mu je ko gobe ko jibi. Wani ya fito domin yewa addinin Allah barazana, ya kawo shirka a cikin addini, ko daga nan zuwa birnin duniya ne, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mana lafiya, za mu tafi wannan wurin insha Allahu ta'ala, domin wannan shine aikinmu a matsayinmu na Ahlus Sunna. Babu abin da yake gabanmu fiye da tsayar da tauhidi, a kawar da ainihin shirka, wannan shine. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya tabbatar da diga-diganmu akan wannan. Wanda wannan shi ya bayu aka tafi wurin Ɗan Anti domin a tattauna da shi. Farko da muka fara zuwa shi garin Lafiya, muka tafi shi garin Awai domin a tattauna. Bayan mun je, muka ce abin da za mu fara yi shine kai gaisuwa wurin mai martaba Sarkin Awai. Bayan muka je muka kai gaisuwa gare shi, sannan ya nuna farin cikin shi da jin daɗin shi dangane da wannan. A lokacin da muka je, shi Ɗan Anti bai daɗe da yin maulidi ba, don ya yi maulidi da kwana 3 muka isa. Wadda Sarkin Awai za ku ji jawabin shi da yi na biyu, wanda mu zaman da muka yi akwai jawabai da muka yi tattaunawa. Akwai wasu abubuwa waɗanda ba a ɗauke su ba dangane da wannan. Ya nuna mana tun kusan ainihin shekaru 3 akwai ƙoƙari da suka yi, wanda shi sarki ne ba hukuma ba ne, yana da limit. Wanda Sarkin Awai ya faɗa mana yadda ya tara mashi malamai domin a tattauna da shi a garin domin abubuwa da yake da'awa. A lokacin kawai abu biyu kawai suka tuntuɓe shi. Na farko, haramta sallah, cewa sauke cewa sallah ba dole ba ne. Na biyu kuma magana akan shan giya cewa halas ne, suka tattauna da shi. Aka zauna da malamai. A da sanda yanda aka shirya muƙabalan a yi shi, saboda yanda jama'an shi suka ringa fitowa, aka so a tada hayaniya, shi sarki ya ce sai an yi wannan zaman. Ya sa aka shiga wani ɗaki a cikin ainihin fadan nashi, aka yi wannan zama a gaban shi, aka tattauna. Da ƙarshe dai Ɗan Anti ya ce dai a shari'a dai baya tare da wannan, cewa a shari'a shan giya haramun ne, sannan kuma sallah wajibi ne. So da haka wannan shi ne, ya ce wannan shi ne a shari'a. Wannan yanda suka yi da shi kenan, suka tattauna. Ce to da a ce daman shi yana fiye da haka, to da zai ɗau mataki ne na gaba. To ba an yi wannan tattaunawan, an ya nuna cewa a shari'ance wannan abubuwan da ya da'awa ba haka ba ne, wanda dama mun kuma ai shari'a muke bi. Kamar yadda Allah ya ce, "Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina la yu'minun." Saboda haka shari'a aka ɗaura manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akai. Wannan shine dangane da abin da sarki ya faɗa mana da kuma ƙoƙarin da yake yi dangane da a tabbatarwa da mutane addininsu, a tsaida wa mutane tauhidinsu, kada tauhidinsu ta yi rawa. Allah ya saka wa Sarkin Awai. Ya mana karɓa wanda yake tarba na mutuntawa da darajantawa da hidima da abubuwa ƙwarai da gaske waɗanda suke ya dace da a martaban ita gidan da kuma fadan. Allah ya saka mashi da alkhairi. Ya mutunta mu ƙwarai da gaske, matuƙar mutuntawa da karramawa da kuma nuna farin cikin shi da jin daɗi dangane da zuwan da muka yi da kuma abin da ya shafa haka. Allah Ubangiji ya saka mashi da alkhairi. Abin da ya sa nake wannan bayanin saboda mutane su fahimci yanayin gurin kamar yadda zan zo na bayani. Cewa wannan aƙidan da kuke gani, masarautar Sarkin Awai da kuma sauran al'umma, idan ka kasa su kashi 100 a garin Awai, wallahi kashi 99.9 ba su tare da wannan aƙidan, ba su tare da wannan fahimtar. Wadda mu kanmu ba mu san da wannan ba sai da muka isa garin. Sai muka fahimci ashe ga baki ɗaya su ne nan mafi ƙarancin ƙaranci A cikin al'umma ma ba ma ali itibari da su. Ashe ga baki ɗaya waɗanda ake gani wasu ne daga wasu ƙauyuka suke zuwa waɗannan wuraren suna taruwa in za su yi maulidi, in za su yi rali, su taru su zo daga wasu garuruwa, daga garin Lafiya, da garin Abuja, da wasu dai ƙauyuka, kamar dai yadda Shi'a take a Zaria. Shi'a a Zaria ba ta da wani tasiri, ba ta da wani yawa. Idan ka gansu suna wannan hayaniyan, galibi mutanen wasu garuruwa ne suke zuwa su taru su cincirondo, sai su ringa nuna wa duniya cewa kamar suna da mabiya, amma ba su da wani mabiya. Mu da muke Zaria mun san haka. So wannan shi ma abin da yake amfani da shi kenan ke nuna ko mutanen Awai ba su tare da shi. A garin Awai ba su a ganin shi yana da wani kima ko yana da wani daraja ko wani abu ne shi. Ba komai suke kallon shi ba wallahi. Ba su ma fahimci cewa yana da wani kima ko yana da wannan ba, wallahi ba komai suke kallon shi ba. Ashe illa ne da tasiri na social media. Wannan social media ɗin da tana da alkhairi kuma tana da sharri, shi ne yasa sai ake ganin kamar wani mutum ne wanda ya yi tasiri a garin shi, wanda ya wannan, amma wallahi bai da tasiri a garin shi, bai da wani tasiri ko kaɗan a garin shi. Kawai dai social media ne take haskawa, take nuna wasu abubuwa wanda yake daban a hakika. Wallahi ba da ban mun je mun gani da idanunmu ba, da ba za mu taɓa fahimtar wannan abin ba. Mun je mun gani duka, don mun je har gidan shi, har ƙofar ɗakin da yake kwana, wanda a nan muka aka yi wannan bidiyon na tattaunawa da aka yi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. So wannan shi ne. To abin da ya faru bayan shi sarki ya nuna jin daɗin shi, wadda kafin mu je gidan sarki, don mun fara zuwa ofishin DSS, waɗanda bayan DSS da muka tafi da su da garin Lafiya, muka je ofishin DSS saboda a mu karɓi permission a wurinsu dai yanda dokar aiki ya tsara da sauransu. Aka aika cewa ana neman shiga, baki sun zo wurin shi, sai aka ce mana yana bacci, wai in yana bacci ba a tashin shi. Ce ikon Allah, wai yana bacci. To bayan mun je gidan sarki dai muka bujiro mashi da wannan, muka gaisuwa gare shi, aka gama. To sai sarki ya aika limamin shi ya je gidan. Bayan ya aika limamin shi da ya je gidan, sai aka ce ai bai da lafiya yana kwance har an sa mai drip. Bai da lafiya yana kwance an sa mai drip. To bayan nan shi wanda sarki ya aika ɗin, limamin, sai ya ce mana to, sai ya ce a je a faɗa mai cewa akwai baƙi da suka zo, wanda sun zo daga Kano domin su yi wannan ɗin shi, su tattauna da shi. Shin ya san da zuwansu? Ya turo da amsa wanda ya turo da ɗaya daga cikin yaran shi zuwa ga shi limamin cewa eh, ya sani, sun yi magana kusan wata 2 baya, kaza kaza kaza. To da shi liman ya dawo gare mu, sai ce to ni ina ga abin da ya kamata yi, tunda kun riga kun zo garin nan, ga kuma yanda saƙon nan ya gudana, ya kamata ku je ku gan shi da idanunku, shi ma wani saƙo ne, ku tattauna tsakaninku da shi. To wannan shine zuwan da muka yi, muka shiga gidan shi. Muka shiga gidan shi tun daga ƙofar gidan sai da babu inda muka shiga har cikin gidan ɗan anti, sai da muka shiga. Muka shiga muka zauna a nan dakalin ƙofar ɗakin shi, a nan muka zauna, aka shimfiɗa mana da dumai, muka zauna aka yi wannan bidiyo. Wanda za ku ga wasu a bidiyon namu da aka ɗauka, za ku ga an ɗauki wasu daga cikin mutanen ba ɗauka ba. Haka suka lulluɓe mu, suka yi mana rawun. Suka zo kowa ya ɗaga wayoyin shi yana ɗauka. Aka yi wannan tattaunawa wanda kun ga abin da uzurorin da ya ringa kawowa da kuma zame-zamen da ya ringa yi. To, abin da nake so mu gane a nan, bayan tattaunawa da aka yi wanda ya nuna cewa nan da kwana 2 za mu ji shi, akwai wasu magabatan shi da sauransu. Abin tambaya a nan wanda ya kamata haskawa mutane, wai suwaye suka hana ɗan ta zama, wanda yake ta ishara, suwaye suka hana shi? Ba kowa suka hana ɗan anti zama ba, sai ‘yan uwansa ‘yan ɗariƙo. Dalilin kuma da yasa suka hana shi a tattauna, Saboda sun lura idan aka tattauna da ɗan anti, wallahi tallahi ba ɗan anta aka rusa ba, ɗariƙa aka rusa ga baki ɗayanta. Sun riga sun fahimci wannan. To ta wani fuska aka rusa ɗariƙa ga baki ɗayanta? Shine duk sanda aka zo aka tattauna, aka ce wa ɗan anti, a ina ka samo waɗannan maganganun? Kawo mana inda ka samo waɗannan maganganun. To bai da makoma fa sai malaman ɗariƙa. Zai ɗauko a wurin Shehu Ibrahim ya samu, a wurin su Ibnu Arabi ya samu, a wurin su Shehu Tijjani ya samu, a wurin su manya-manyan malaman su waɗanda suke itibari da su. To mu kuma idan aka kawo dalilai, aka tabbatar da asalin aƙidan su ma a ina suka kwaso ta, sannan kuma aka tabbatar da dalilai na shari'a na ƙur'ani da sunna aka rushe ta. To kuma a ɗaya ɓangaren mutane za su fahimci cewa uke, ashe waɗannan su Shehu Tijjani da su Alhaji Ibrahim Inyas, ashe su ne waɗanda suka kawo waɗannan miyagun aƙidu waɗanda suke tabbatar da cewa komai Allah ne. Wannan shine abin da suke jin tsoro, hankalinsu ya tashi, suke ta kiran shi. Don wallahi abin da mutane ba sani ba, kamar yadda shi ɗaya daga cikin ‘ya'yan shi da suka yi bidiyo ya faɗi, shine tun lokacin da aka fara amsa tahaddin, ‘yan uwan shi ‘yan ɗariƙu suke kiran shi a waya cewa kada ya yadda a yi wannan zaman. Kuma shi da bakin shi a wayan da aka yi da shi ya faɗa haka, ya ce mutanensu ba su so yi wannan zaman, amma shi ya ce tun da ya riga ya ba da ƙalubale sun amsa dole a yi. So nawa yana ba 'yan ɗariƙun ƙalubale a fito, a fito, su fito su kare, su fito su kare. Inda gaske ne su ɗauko littafan shi ya buɗe littafan Shehu Ibrahim, ya ce ga maganganun a buɗe su kuma su kare a cikin littafan Shehu Ibrahim. A zo a yi irin wannan muƙabalan, ba za su iya ba. Me yasa 'yan Boko Haram lokacin da suke ɗauko ayoyi da hadisai da maganganun malamai suke zuwa suna wannan, suwa suka tare su in ba ahlus sunna ba? Malaman sunna nawa suka yi muƙabala da su? Ko faɗa min ɗan ɗariƙa guda ɗaya ko ɗan shi'a guda ɗaya wanda ya zauna ya ce zai kara da Boko Haram. Malaman ahlus sunna su suka buga da Boko Haram, suka kai su ƙasa, suka tattauna da su, kuma suka ringa masu raddi. A lokacin dukkan waɗannan 'yan ɗariƙun ina suke? Kowa ka ji shi shiru ya ɓoye. Sai da duk malaman suna suka gama wannan yaƙin, wasu ma aka zubar da jininsu. Sai wani munafiki kawai a yanzu sai ya zo, sai ya fara laƙaba masu saboda munafunci. Yanzu ga masu waɗannan aƙidun sun ce a zo a buɗe littafan Shehu Ibrahim. Su sun ce su ne asalin mabiya Shehu Ibrahim. To a zo a ciro littafan shi mana a buɗe maganganun. A buɗe maganganun. Ga maganganun da muka dogara da su akan cewa komai Allah ne. Kuma ku ɗauko cewa a Shehu Ibrahim baya tare da wannan aƙidan, ga aƙidar shi, ga abin da ya faɗi, ga abin da ya karantar. In kun isa a zo a yi wannan. Wallahi ba za su iya ba. Sannan ta wata fuskan ya nuna cewa waɗannan 'yan ɗariƙun wallahi ba manzan Allah ba ne a gabansu, ba Allah ba ne a gabansu, Shehu Ibrahim ne a gabansu. Su me matsalar su? Kada a zo muƙabala a taɓa Shehu Ibrahim, kada duniya ta fahimci cewa Shehu Ibrahim ga ɓarnan da ya kawo. A'a, in dai za su ci gaba da zagin Allah suna komai Allah ne suna faɗin wannan, to wannan abu da sauƙi fa a wurinsu, wannan ba matsala ba ne. Amma su dai kada a ainihin taɓa Shehu Ibrahim, wannan shine matsalarsu. So nawa daga cikin 'yan ɗariƙun nan suke jawa waɗanda suke fitowa midiya kunne, irin wancan mashirmancin na Bauchi, su ja mashi kunne akan cewa ka daina jawowa ana taɓa mana Shehu Ibrahim, domin idan ka zo kai zage-zagenka kana jawa suna fitowa da littafan Shehu Ibrahim suna maganganu. So nawa? So nawa da suke maganan cewa a daina siyar da littafan Shehu Ibrahim, so da in ya shiga hannun 'yan izala za a samu matsala. So nawa? Wancan da kuke gani yake wannan hayaniyan na Bauchi, ai wasu abubuwan taka mashi birki ake ta ƙasa. In magana ta tsawo sai mu tona duk yanda abubuwa suke faruwa. Taka mashi birki ake ta ƙasa saboda suna cewa 'yan izala na duk sanda ya fito yi magana, to kuma suna fito da wasu asirai kuma suna bayyanawa. Suna fitowa su ce gashi a cikin littafin Shehu Ibrahim ya ce kaza, gashi ya ce kaza, gashi ya ce kaza.
To sai su ringa sa masa linzami da dabaibayi ta ƙasa cewa su daina fitowa suna waɗannan maganganun. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka wannan hoton naku ya fito fili, musamman 'yan Tijjaniya. Wallahi ba manzan Allah ba ne a gabanku, Ibrahim Inyas ne a gabanku. Ibrahim Inyas da Tijjani wannan su ne matsalanku. Amma maganan ma manzan Allah ko tauhidi, dama wannan ma ba ma a wannan magana. Ba ma a wannan magana. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan shine dangane da manufarsu dangane da rashin zama. A kaban yadda na faɗa a taƙaice, garin Awai ya kamata mutane su sani, kuma wannan amanan dole mu sauke. Wallahi tallahi jama'a ba su tare da wannan aƙidar. Wannan aƙidar wallahi ba su tare da ita. Mun je mun gani, mun ga ra'ayil aini, ra'ayil aini, mun gani da idanunmu. Wallahi Awai ba su tare da wannan aƙidar. Waɗanda suke wannan suna kallon sa matsayin wasu kawai 'yan iska ne waɗanda suke ba su da wannan, ba su da mafaɗi, ba su da wani wannan. Wallahi haka suke kallon su. Ba wani mutum mai mutunci mai daraja da zaka same shi cikin wannan tawagan, babu. Shi ɗan antin nan asalin shi da daga Shi'a ya fara, kamar yadda suke faɗi. Ya fara hayaniyar shi na Shi'a wanda ya zauna a nan Zaria. Ya yi shekaru, ya zauna, kamar yadda shi kan shi na ji wani bidiyo na shi yana faɗi. Ya zauna ya yi hayaniyar Shi'a, daga baya koma ɗariƙa. To a ɗariƙan ne a nan ya yi karatu, ya yi karatu har ya gano cewa shi Allah ne, komai Allah ne. Ta hanyar karanta littafansu na ainihin ɗariƙu. Hatta nan ya yi wusuli har ya kai ya gane cewa komai Allah ne yake kiran mutane a kai. Kamar yadda suke faɗi. Kamar yadda suke faɗi. Sau da haka jama'a ku daina fassara garin Awai cewa wai suna da wannan aƙidar. Wallahi ba su da wannan aƙidar. Idan ka je su ne ‘yan kaɗan ba a galibi mutane suna masu kallon cewa waɗannan mutane ne waɗanda suke sai a hankali. Da mutane ne za ka ga kamar wasu halittu na daban, yanayin gashin kansu, shaye-shaye, abin da ya shafi mata da su, wani irin mutane haka za ka gansu. Haka za ka gansu. Shi yasa mutane ba ma sa ta kansu ma, ba su kallon su wata tsiya. In ka kalla rayuwarsu za ka tausaya ƙwarai da gaske. Gidan da suke zama ba, wala za ka sha mamaki. Duka wannan wai ina faɗi ne ku gane wai ba su da wani kima a wurin mutane a wannan garin. Wallahi ba su da wata kima, ba su da wata wannan ko da misƙala zarratin. Kawai ashe tasiri ne na media, na social media. Amma mu ala ayyati hali, ko mutum ɗaya ne ya zo da da'awa, da niyyan cewa da'awa wacce take rusa tauhidi, ko wane ne shi, ko mun rashin darajar shi, za mu bi shi domin mu kare tauhidin Allah. A kare addini, kada a yi wa Allah Maɗaukakin sarki shirka. Idan ya kasance tsuntsu alhuda-huda zai je ga ana yi wa Allah shirka, ya dawo yana ba da labari, Ƙur'ani ya hakaito, sau da nuni akan yadda Allah ke jin zafin shirka. Nuni akan yadda shirka take da zafi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. A wani gari ya je gani. To ina ga mu wanda muna zaune a ƙasa ɗaya, wani ya zo da da'awa ta shirka da rushe tauhidi, ba za a tayan mashi ba. Ba za a tayan mashi ba. Dole a tayan mashi. To shi sa mutane da suke ganin cewa wai ai hauka yake yi. Ni ina ga bayan da za a yi mahaukaci a ce ya fito midiya yana yaudaran mutane da hawa suke zuwa daga ƙauye, tirela za su yi na mota, tirela su zo har garin domin su halarci maulidin shi. Sannan ya ɗaga littafi ya buɗe ya karanto cewa ga inda suka samu cewa komai Allah ne daga littafan Shehu Ibrahim. Amma wannan wai sai ku ce wai ai mahaukaci ne, mahaukaci ne duk yake wannan ku? Mahaukaci ne ya iya tara mataye, ya san kuma ya tara mabiya, ya san kuma hanyar da zai bi ya tara mabiya.
Sannan kuma ya iya ɗauka daga littafi ya iya karantowa. Ko da bai fahimce shi, kai ka san wannan ba mahaukaci ba ne. Aƙidan suke yi da gaske. Na daga cikin abin da ya ba mu mamaki, wallahi da muka shiga gidan nashi, yaran nan da waɗanda suke kewaye da shi, idan ɗan anti ya ce masu ina so ku zaro ran wane, za su je, za su iya mutuwa su rayu a kan shi, saboda sun riga sun yi imani da shi, sun yarda da shi 100%. Suna mashi kirari, suna waƙe-waƙe da sauransu. Saboda haka maganan cewa wai da wasu ke cewa wai ai mahaukaci ne, mashirmanci ne, mashirmanci yake batar da wasu daga ƙauyuka. Akwai waɗanda aka ce da ƙafa suka zo tun daga garin Lafiya, tun daga garin Lafiya a ƙafa suka tako har garin Awai. Awa nawa muka yi a mota kafin mu shiga garin? Aƙalla kusan tafiyan awa 2 ne, kusan tafiyan awa 2 daga nan Zaria zuwa Kano, kusan tafiya awa 2 a ce ka yi shi a ƙafa. Saboda yanda suka yi imani da shi, suka yarda da shi, suke ganin wannan mutumin yana ɗaura su akan tafarki na tsira. Amma mu muna nan muna cewa wai mahaukaci ne, wai a ƙyale shi. Wallahi ba mahaukaci ba ne, ɗariƙa yake, asalin ɗariƙa yake, asalin ɗariƙa yake. Saboda haka abin da muka fahimci shi ɗan anti, har yanzu abin da yake so, yana so a yi ɗariƙan nan da gaske ne, yana so kuma a dawo zuwa ga asali, shine a daina munafunci a cikin ɗariƙa. Saboda haka taimakon da ake buƙata ku 'yan ɗariƙu ku yi wa ɗan anti shine nan ku ji tsoron Allah, ku taimaka wa Shehu Ibrahim ɗinku, ku tallafa mashi, kada ku ci amanan Shehu Ibrahim. Ku zo ku samu ɗan anti, wannan aƙidan a zo a rungume ta yanda ya kamata, ku fito da mutane kawai a fili, ku daina zuwa kuna mana magana da yare na shari'a, ko kuna zuwa cikin mutane kuna magana da yare na shari'a. Ku daina, lokacin munafunci ya wuce. Ku zo ku samu wannan bawan Allah. Wannan abin kun san a cikin littafan ku yake, kuma a nan yake karantowa, kuma abin yake so yayi da gaske. Ɗariƙan ne a gaban shi. To tunda kun samu mutane irin wannan, ga Anisi, ai Alhaji Anisi, kun ji abubuwan da yake faɗi, amma abin da ya ce Alhaji Ibrahim ɗan gidan Malam Ɗahir Bauchi ya siyan mashi mota. To dan Allah, idan da gaske ne cewa ku waɗannan aƙidan ba naku ba ne, ya aka yi maganganun da Anisi yake faɗi, wanda ga su nan muna jin su har wasu suna ce mashi mahaukaci, suna cewa yana da cin kai. Ya aka yi Alhaji Ibrahim ɗan gidan Shehu Ɗahir Bauchi ya siya mashi mota, wanda shi Alhaji Anisin ya fito yana faɗi yana mai godiya? Ashe kun ga duk abin da suke yi da sanin su kenan. Ya aka ya ce an saya mashi fili a Abuja guda biyar, an ba shi filaye? Waye yake ma hidima? Ɗariƙar yake ma aiki. Amma a nan sai su nuna ba su tare da su a sama, amma a ƙasa kuma suna tare da su, suna ƙarfafan su. Gashi har kuna ba shi kyautar mota. Saboda haka al'amarin taƙiyyan waɗannan mutanen ya fi taƙiyya ta 'yan Shi'a, abinda za ka lura da shi kenan. Wato munafuncin yayi yawa, wannan aƙidan suna tare da ita 100%, kuma gashi suna ƙarfafan su ta ƙasa. Me ya haɗa in ba aƙidan ku ba ne, me ya haɗa ku yi wa ɗan anti waya? Me ya haɗa ku ku kira shi ku ce mashi kai yayi? Me ya haɗa ku da shi? Ai ya kamata ku barranta da shi barranta wanda yake mai tsanani, ku fito kuma ku yi ta yaƙan shi. Amma ya aka yi hakuna da hanya ta attawasul tsakaninku? So idan za ku dawo a runguma aƙidan nan, kawai a rungume ta. Ku tsaya a tabbatar da wannan aƙida da shi ɗan anti ya zo domin ya jaddada ta. Saboda ya ga cewa ba da gaske kuke ba, shi kuma ya tashi don ya jaddada wannan addinin. So kada ku ci amanan Shehu Ibrahim, ku taimaki ɗan anti, ku zo ku jaddada wannan aƙidar. Mutane su gane kawai inda kuka nufa. Su gane kawai inda kuka nufa, ba sai an yi munafunci a ciki ba. Wannan shine saƙo zuwa ga waɗanda suke 'yan ɗariƙo, su gane wannan. Su gane wannan. Wannan shine a taƙaice. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Jama'a, wannan shine abin da ya faru dangane da muƙabala.
Kuma ba yau ba, ba gobe ba, ba jibi ba, har zuwa nan ila yaumil qiyama. Idan ya shirya, ana nan ana jiran shi insha Allah. Idan su 'yan ɗariƙun sun bar shi yayi kenan. Da wasu waɗanda suke kira daga Kano suna hanawa, daga Bauchi da sauransu. Su waɗanda suke kira suna hanawa. Kuma lokaci zai bayu sunan kowa za a zana shi ɗaya bayan ɗaya. Lokaci zai yi insha Allah. Wannan yaƙi da tauhidi da shirka ba zai ƙare ba har ila yaumil qiyamati. Sai dole sai an kare addini, an raba mutane da wannan shirka. Wanda kuma ahlus sunna su gane, ga dukkan wanda yake son sunna kuma a tsaida tauhidi. Ba za ku iya tsaida tauhidi ba a yanzu sai kun yaƙi littafan Shehu Ibrahim Inyas, sai kun yaƙi aƙidu na Shehu Tijjani, tukuna mutane za su iya tsarkake addini su bauta wa Allah. Idan ba a yaƙi aƙidun waɗannan mutanen ba, an yaƙi waɗannan littafan, wallahi tallahi ba za a iya tsaida tauhidi ba. Saboda haka ku mabiya waɗanda kuke saurara, kuke bibiya, aikinku shine ku ringa yaɗawa. Muna da rauni ahlus sunna ta fuskan yaɗa karatuka na malaman sunna da kuma irin ire-iren waɗannan abubuwan. Muna da rauni. Muna da rauni. 'Yan bida'a suna da kwamiti na yaɗa karatuka ma kawai akan social media. Mu kuma muna da rauni. Shafukanmu muna da rauni ƙwarai da gaske ta fuskan bibiya da kuma yaɗa abubuwa. Wannan aikin yanzu ya kamata mu ajiye komai mu tunkare shi ƙwarai da gaske. A kai addinin nan ƙasa kamar yadda da aka yi a shekarun baya ta fuskan yadda ahlus sunna suka yi, a yanzu suka yi sanyi. Wallahi tallahi idan ba a tashi an yi wa Allah wannan aikin ba, to gaskiya ba mu wa addinin musulunci gata ba, ba mu taimaki addinin musulunci ba. Dole a tashi a yaƙi wannan fikiran da waɗannan aƙidun, ba ji ba gani, a ajiye komai, ita kawai za a tasa a gaba ana yaƙarta. Wannan shine wajibi a yanzu. Kai wanda kake ba malami ba ko ba ɗalibin ilimi ba, aikinka yaɗawa da kuma ainihin duk inda saƙo zai isa domin yaƙar waɗannan fitintunu da waɗannan miyagun aƙidu. Waɗanda suke ɗaliban ilimi, dukkan wanda zai iya ba da gudunmawar shi ta kowane fuska, to yi ƙoƙari a tashi domin a yaƙa waɗannan miyagun aƙidu, kada su ainihin ringa mamaye hankulan mutane, kada a ringa ɓatar da mutane. A wannan zamani da muke ciki, ko sheɗan ko iblis ya bayyana, ya ce a bi shi, wallahi za a bi shi. Saboda muna cikin zamani na fitina, miyagun aƙidu da fikirori da ra'ayoyi suna bayyana a cikin mutane. To idan ba a tashi ba, idan ba a samu fasawfa ya'ti Allahu bi qaumin ba, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, in ba a samu irin waɗannan mutanen ba, to addinin musulunci zai lalace, za a yi ƙoƙarin a kai shi ƙasa, saboda wasu ba addinin ba ne a gabansu, bal ma so suke su kai addinin ƙasa. Ƙoƙari a da ana karanto abubuwan nan ne, mutanen nan suna cewa a'a, su ba su yarda ba, sharri ake musu. Yanzu a'a, fitowa suke. Mun ji Harisu Jos abin da ya faɗi, ya ce Shehu Ibrahim shine annabinsu. Yanzu fitowa suke suna karantarwa, suna ma ba abin kariya. Fitowa suke suna kiɗa, suna sa sha'irai, mawaƙansu suna faɗin kalmomin a cikin waƙoƙi, suna yin baitoci da shi, suna kiɗa, suna rawa da abin, suna faɗin kalmomi na shirka da kafirci ga Allah Maɗaukakin Sarki da ilhadi. Ana karanta waɗannan littafan, ana ma ƙara sharhin abin, ana ma fitowa wai domin a kare. To ta wata fuskan wannan ya nuna raunin ahlus sunna ta fuskan karantar da tauhidi da wannan. Dole a tashi a yaƙi waɗannan miyagun aƙidu. Dole a tashi a yaƙe ta, domin yaƙin waɗannan aƙidai shine tabbatar da addinin musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora. Saboda haka ɗan anti muna nan muna jira har zuwa ranar tashin alkiyama, insha Allahu ta'ala. Duk ran da ka shirya, insha Allah. Idan ka ga ba za ka iya ba, ka sa wakili wanda in an kada kai, an kada, in an kada kai, an kada shi, an kada kai. Wanda mu muna nan muna jira har zuwa ranar tashin alkiyama, insha Allahu ta'ala, ga dukkan wanda zai kare. Ba ma kai ba, ga dukkan wanda yake riya cewa shi ɗan faira ne, shi yana bin aƙidar Shehu Ibrahim Inyas, wannan muna jiran shi ya zo ya kare cewa wannan aƙidan ta wahdatul wujudi, cewa shine abin da suke ƙoƙarin karantarwa, kuma shine da'awarsu, kuma shine aƙidar su Shehu Ibrahim Inyas. Kuma wannan aƙidan za mu tabbatar daga inda kafiran da suka samo ta. Za mu tabbatar da wannan insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Za mu tsaya nan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.